Kafa ma ƙasashen duniya yake cikin Qur'ani, yake cikin hadisi ba. Kuma na san yanzu akwai dokokin da akwai tsarin da nan in na tambaye ka ko zan yanka ka, ba ka musu a Qur'ani ba ka musu hadisi ba, kuma baka saka ce haramun ba ne. Ko in baka misali?
Bari maka bayani. A'a, bari in baka bayani.
A in kana son misali in baka.
Kar kai gaggawa.
Yawwa.
Wato shi malami kowane lokaci in mutum yana magana da shi, yana magana da shi ne a inda ya san cewa shi wannan kai ka san cewa yanzu ba zan zo in ce tsarin wato ainihin kaman waɗansu abubuwa, misali kamar yadda Imamu Shankiti ya raba a cikin tafsirinsa, ya ce abin da muke cewa a ƙawaninul wada'i kafirci shine abin da ya shafi dokokin da Allah ya yi, wani ya zo ya canza su da wani doka, shine kafirci.
Eh, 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 wanda iya, eh, eh.
Amma zamantakewa mutum ya tsara ba za mu ce laifi ba. Kuma a matsayina na mai karatu, a matsayinka na mai karatu, ko ba haka ba?
To alhamdulillah mun daidaita ke. A to mun daidaita. Ni dama a'a ka zo point.
A tsaya, tsaya an gama bayanin mana.
To bismillah.
Tsaya an gama bayani mana.
Na to bismillah.
Wato kai so kake ka samu fahim ka halatta sauran?
A'a, ba wai da duka ai ni da kai ma na ce maka akwai shirka.
To yau
Mun daidaita yan majalisa da wanda ba yan majalisa ba.
eh, muje muje shikenan, ka biya ko ma menene ne ka biya bukatu.
Ka gane? Da wanda ba yan majalisa ba. Yawa, to abin da yake na shirka ɗin nan in akwai shi.
Mhm.
Eh, sai a kawo a ka saurara mun, ai muna zuwa koyi sai a yi ƙoƙarin a nuna musu shirka ne, ba za a ce musu kafirai ba, ba za a ce musu mushrikai ba, tunda da ni da kai mun yadda ba takfiri na muayyan, sai a wayar da su kai.
Au baka yadda akwai ba? Fadda. Eh. A'a. Ka gane bai kamata ma mu kawo batun takfirin muayyan ba.
Ha,
Yanzu muna magana akan tsari.
an aka ce shirka ai kafirci ne, ko ba kafirci ba ne?
Eh, to amma yanzu kai ina zuwa.
To in ka ce musu kafirai, to kenan ba kafirai ba ne ba ko? Yanzu mun yadda.
Fata na kai Ahlus sunna wal jama'a ne. Ko ba haka ba?
A to yadda ka saka ni.
Eh, to abin da na san ka ba shi zan faɗa ba.
Yadda ka saka ni.
La uzaki ala Allah.
Yawwa, ya to.
Fatanka ni Ahlus sunna wal jama'a ne.
Eh, haka nake fata ni kam, haka nake fata na ni.
Yawwa, to kai ma naka fata ne, nawa fata ne. Ko ba haka ba?
Alhamdulillah. Eh, eh,
To tun da haka ne, idan Ahlus sunna dan uwanka ya ce abu kaza shirka ne, za ka fara zargin sa, ye ka ce wa mutane mushrikai?
eh. A ya dangana bayanin da yayi, ya dangana bayanin da yayi, don akwai jama'atu takfir wal hijra.
Tun da ka san dan Ahlus sunna. A'a, in ka san mutum Ahlus sunna ne.
A'a, sanin mutum ahalin sunna ba zai baka abin da ke zuciyarsa da yadda yake tafi da al'amura ba. Ahalin sunna na nawa ne?
Ai dama kai zuciya, aikin zuciya za ka yi?
A'a, saurara malam. Ahalin sunna nawa ne suka kauce wa manhajin ahalin sunna kuma suna kiran kansu ahalin sunna? Nawa ne? Kai yanzu duk a ta asha'ira kiran kansu ahalin sunna.
Wanda ka sani. Yanzu
Sufaye suna kiran kansu menene? Ahalin sunna. Saboda haka nan dan mutum ya iddi'a'in cewa ahalin sunna ne ba dai ya sa ka yadda ahalin sunna ba ne sai in kaga manhajin sa ya dace da ahalin sunna.
to na
Nan abin da nake cewa Muhammad Yusuf, ka ce mashirka ɗin nan ka kawo mana shi, ta yi abin da kake ganin sa shirka ne ba shi, eh, ka shi ne ke son kawo.
ni in ina zuwa. Oh, shirkan zan kawo? Masha Allah, dokoki waɗanda suke hannun majalisa wanda ya shafi rayuwar mutane, wanda ya shafi jinin mutane, wanda ya shafi dukiyar mutane.
Yawwa. Eh, na. Eh, eh, na'am. Eh, eh, eh,
Abin da za a hukunta mutum akan dukiya, ko abin da za a mutum akan dima, ko abin da za a hukunta mutum akan abin da ya shafe su wanda akwai dokan Allah a kai.
eh,
Sai ya zama dokan majalisa ne yanzu ake aiki da shi.
eh,
Wannan ɗin shirka ne, ba ma shirka ba, yin tarayya da Allah ne a aikin da Allah ne ya kaɗaita, kamar yadda malamai suka yi bayani.
eh. Nan abin da nake cewa ba,
Mm.
waɗannan dokoki da ba a yin su na kisasi da huɗu da komai, dalilin da yasa ba a yin su, kai ka sani, ni na sani, mai sauraro ma ya sani, saboda ba a ɗabbaka shari'ar musulunci 100% a ƙasar nan, kowa ya riga ya sani.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Saboda hakan nan maganan yanke hannu ma in kai bai taso ba, maganan haddi na shan giya bai taso ba, maganan rajamu bai taso ba, domin duk gwamnonin ma da suke ce za su yi aiki da shari'a din ba su ɗabbaka wannan ba.
Mm. Mm. Mm.
Kaga ya nuna maka ba a shari'a.
Mm. Mm.
To tunda ba a shari'a, dokoki ne suke kawowa daga wurinsu. To yanzu dokokin nan sai mu rarrabe su, wanne ne shirka, wanne ne ba shirka ba.
Mm.
Magana da yake so mu kenan.
Mhm.
Amma mun tabbatar da hududu kan ba a yi tunda ba shari'a ake yi ba, amma dokokin su nan wanne ne shirka, wanne ne ba shirka ba.
Wanda ake a madadin hudud ɗin shirka ne.
A'a, baka fahimce ni ba.
Mhm.
Na ce ba ai dama hudud ɗin nan ba a yi saboda ba a shari'ar musulunci. Da ni da kai mun yarda.
To tunda ba a yi, tunda ba a yi ana neman shine akwai abin da ya shine akwai abin da ya kofe gurbin su.
Yanzu ai mu muna so a yi, su ba muna so a yi ba, kana so a yi shari'a. Eh, akwai abin da ya kwafe su shine, eh, yana nema kan bayani, eh, eh, eh.
Shi wannan abin da ya kofe, ba kana neman yi kan bayanin shirkan ba, wannan abin da ya kofe gurbin su shine shirka.
To shine muka ce ba abin me gurbin su kawai bai isa ya zama shirka.
Mhm. Mm. Yawwa, ba dalili, eh, sai ka kawo.
Ka san dalilin da yasa bai isa? Domin abin da suka kawo ɗin nan wadda shike ba na shari'ar musulunci ba, dole sai mun ba su uzuri.
Mm. Mm. Mhm.
Uzurin da mu ba su shi, me yasa suka kawo wani abu suka mai? Shin wanda suka kawo suka mai na Allah ɗin nan akan sun yadda na sabo wanda suke da wurin su na yafi na Allah, ko daidai yake da na Allah, ko ba daidai yake ba?
Mm.
Domin waɗannan ayoyi mu samu inda da mu saka su: wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun.
Mm.
Dole sai mun tantance shin waɗannan abubuwa da suka kawo suka zama ga su sun mai na Allah, shin sun yadda da su, ko a'a saboda kwaɗayin abun duniya, ko neman salari, ko jahilci, ko wani shubha, Dole wannan sai mun tantance tukunna kafin mu iya ba su hukuncin cewa ko sun yi shirka, ko sun yi kafirci, ko sun yi ilhadi.
Mm. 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 Muna magana akan shi shirkan kansa. Su mutanen ne in za mu yi magana a kansu sai mu bi wannan ƙa'idoji. Amma in muna magana akan tsarin ba mu da bukatan.
Yawwa. A tsari kan a maye hukunci wadda ba na Allah ba da wani na Allah, wannan shirka ne ba ja.
Ba ja.
Don ana ja in ja da Allah, wannan babu ja. To amma su masu yin haka su nake magana.
Alhamdulillah. To shin irin wannan gwamnati kamata ya a haɗu da su ko kamata ya a rabu da su? Abin da muke magana akai kenan.
Yawwa, to kafin mu ce kamata a yi rabu da su a haɗu da su, na ce ba hukuncin da mu yi musu wanne ne za mu ce kafirai ne ko ba kafirai ba ne? Wai abin da yake tambayan ka kenan.
Ba shine point ɗin da muke magana akai ba, a'a.
A shine point, a shine point. Za kafirai ne ko ba kafirai ba ne, mushrikai ne ko ba mushrikai ba ne?
Mun ɗauko magana ƙarƙashin aikin gwamnati ne. Mun ɗauko magana ƙarƙashin aikin gwamnati ne.
Mun yadda tsarin irin wanda to na
Yi haƙuri, ƙarƙashin aiki muke magana. Yauwa, maganan aikin mu tantance.
a ni kan ai na ce a shiga, ni kan na ce a shiga, kuma ina ba da dalili a littafi na ce a shiga, ina ba da dalili.
Yauwa, shine wannan dalilin da ka kawo kayan da kai ma na mu'amalan ɗaya da ɗaya ne.
A'a, akwai wani wanda ba na ɗaya da ɗaya ba.
Kawo. Kawo. Ka kawo na gwamnati ka karanta.
A nan na siyasa nake son kama gaba ɗaya wannan masu tsarin abin nan shi ke son kawo. Na a fatawa na lajina adda'ima na lil buhuthul ilmiya a shafi na 384 yake cewa mawqiful muslimi min al Ahzab as-siyasiyya, me matsayin musulmi game da waɗannan ƙungiyoyi na siyasa? Abin da yasa na kawo wannan dalili shine duk waɗannan 'yan House of Assembly ɗin a ƙarƙashin siyasa aka zaɓe su, kuma da shi suke kafa dokokinsu.
Na'am.
Suka kawo wannan tsari ma wanda shike menene ba na musuluncin ba. Shine yake cewa ga tambaya ɗin, ba'adun nasi muslimin walakinnahum yankharituna fil Ahzab as-siyasiyya wa min bainil Ahzab imma tabi'atun li Rusiya aw tabi'atun li Amerika, wa hadhihi al-ahzab mutafarri'a wa kathira, amthal حزب التقدم والاشتراكية، حزب الاستقلال، حزب الأحرار، حزب الأمة، حزب ابن شبيبة الاستقلالية، حزب الديمقراطية، إلى غيرها من الأحزاب التي تتقارب فيما بينها. ما هو موقف الإسلام من هذه الأحزاب؟ ومن المسلم الذي ينخرط في هذه الأحزاب، هل إسلامه صحيح؟
Na'am.
Bari dan yi fassara saboda masu sauraro. Cewan sashin waɗansu musulmai suna kutsa kansu, suna shiga ƙungiyoyi na siyasa. Waɗannan siyasa ko dai su zanto suna bin Amerika ne ko suna bin Rasha. Waɗannan ƙungiyoyi suna nan daban-daban daban-daban. Ya ce misalin su akwai Hizbut Taqaddum, waɗannan sunan ƙungiyoyi ɗin da na siyasa. Da Hizbut Demokradiyya, wato da ƙungiyar menene Democratic Party da sauransu. Ila gairi hamin al-ahzab, da waɗansu su na ƙungiyoyi. Allati ta taqarabu fi ma bainaha, wadda kusan aqidunsu da rayukansu kusan yana kusanta da juna. To ma huwa al-mawqif al-islami min hadhihi al-ahzab, menene matsayin musulunci a waɗannan ƙungiyoyi din? Wa min al-muslimi, me matsayin musulmi alladhi yankharitu fi hadhihi al-ahzab, me matsayin musulmi wanda zai kutsa kansa cikin waɗannan ƙungiyoyi? Hal islamuhu sahihun, shin musuluncin sa daidai ne? Jawab ga amsan da ya bayar, ya ce man kana ladaihi basiratun fil Islami wa quwwatu imanin wa hasana islamiyya wa bu'd nazar fil awaqib wa fasahati lisanin wa yaqwi ma dhalika ala an yu'athira fi majra al ahzabi fayuwajjihuhu tawjihan islamiyan falahu an yukhalita hadhihi al Ahzab aw yukhalita arja'ahum liqabul al haqq عسى أن ينفع الله به ويهدي على يديه منين ويهدي على يديه من يشاء فيترك تيار السيئة من السياسات المنحرفة إلى سياسة شرعية عادلة ينتظم بها شمل الأمة، فتسلك قصد السبيل والصراط المستقيم، لكن لا يلتزم مبادئها المنحرفة. ومن ليس عنده ذلك الإيمان ولا تلك الحثانة ويخشى عليه أن يتأثر ولا يؤثر فليعتزل تلك الأحزاب اتقاء للفتنة ومحافظة على دينه أن يصيبه منه ما أصابهم ويبتلى بما ابتلوا به من الانحراف والفساد، وبالله التوفيق. Waɗanda suka amsa wannan tambaya Akwai Abdullahi Qauda, akwai Abdullahi bin Gadiyan, akwai Abdulrazak Afif, akwai Abdullahi bin Abdul bin Baz. Fassara shine cewa amsa shine wanda ya kasance yana da basira na musulunci, yana da ƙarfin imani, yana da abin da zai kange shi daga musuluncinsa, ba zai ridda ba, yana kuma yana da kyakkyawan hange wajen awaƙi, yana kuma da fasaha a harcensa, yana da ƙarfin da zai iya tasiri a cikin wannan ƙungiya ta siyasa ta demokuraɗiyya ko watanta, zai zuwa gaba ma zai iya taujihi na musulunci, to ya halatta ya cuɗanya da su, ya shiga cikin su. Ya ce ta yiwu ma Allah ya amfanar ta hanyarsa, ya shiryar da wasu ta hanyarsa, ya canja ainihin wannan tarartsatsi na siyasa wadda take karkacecciya zuwa siyasa na musulunci wadda take adala, wadda da wannan ne haɗin kan al'umma zai haɗu. Na hakan nan ya shiga kyakkyawan hanya, hanya mai kyakkiya, amma kar ya lizimci mabadi'un nasu wadda ke menene munharifa. Duk wanda ka san wannan abu shirka ne, ka san ya saba ma Allah, sai mutum ya kauce musu. Kuma wanda ya zanto bai da imani, bai da wannan katanga, ana ji masa tsoron abin, kar ya yi tasiri a kansa, to wannan ya kaurace ma waɗannan ƙungiyoyi na siyasa don ya kauce ma fitina, ya kauce ma addininsa, don kada abin da yake samun su na musiba shi ma ya same shi, abin da aka jarrabe su shi ma a jarrabe shi na daga wannan karkacewa da barna. Dalilin da na kawo wannan shine cewa an yadda a fatan waɗannan da suka bayar, idan mutum zai iya yin kawo gyara ya shiga siyasa. In ko ya shiga siyasa a irin wannan siyasa ta demokuraɗiyya, dole zai zalunci waɗannan dokokin, ko yana so ko baya so. To nan shine nake cewa tun da za su lizimci wannan siyasa dokoki, shin za mu iya ce musu kafurai a matsayin wanda ya shiga da niyyar ya yi gyara, yana ga zai iya yin tasiri a cikin wannan siyasa da ya shiga har ma ake kafa dokoki da shi? Kaji abin da nake cewa. Wannan kuma bata wasu bin ba su ba akan abin da ya shafi demokuraɗiyya da siyasa. Na'am.
Allah shi gafarta malam, shin akwai zargi ne batun cewa mutane kafirai daga wajenka zuwa wajena ko babu?
Eh, na'am. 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 Eh, akwai zargi.
Yawwa, na gane akwai alaman haka.
Akwai zargi. Yawwa, akwai haka.
Saboda haka mu muna magana akan za a iya aikin tsaya tsaya tsaya.
Yawwa. Eh, ka san abin da yasa a ce akwai haka? Ka san da abin da aka ce kace haka?
Ka yi bayani, zan yi bayani.
To bismillah, to bismillah.
Ka gane ko?
Eh.
Na yadda yanzu akwai haka, ai ba wani batu, na yadda yanzu.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Ka gane abin da muke magana shine za a iya aikin gwamnati ko ba za a iya ba, ya halatta ko bai halatta ba. Kai kana tsallaka kana maganan mutumin.
Eh.
Na yi ta dakatar da kai, na ce ɗazu na faɗi dawabit, eh, ka ce har da littafi ma, amma ka fasa tun da na faɗi wannan dawabit ɗin kuma ya dace, ko ba haka ba?
Eh, eh, eh.
Na ce maka haka nake, ka zace ni kamar da na zace ka.
Eh.
Duk da haka duk abin da ka juyo sai ka zo ka ce za mu ce kafiri ko ba za mu ce ba.
Eh.
Batun cewa mutum kafiri ko ba haka ba, waɗannan sharuɗan in ba su cika ba, ba a maganar su.
Eh. Eh.
To amma yanzu kafirci mutum, misali akwai mutumin da ya zo a cikin Sahih Bukhari, mutumin da ya zo mutuwa bai taɓa aikin alheri ba kamar da manzo Allah ya ce.
Yawwa. Eh.
Da ya zo mutuwa sai ya tara ‘ya'yansa ya ce in na mutu ku kona ni, kuma ku sheƙe wato abin ɗin nawa, tokattawa.
Eh, na'am. Yes. To kana
To da aka yi haka, abin da ya ce da Allah zai samu iko a kaina, la in qadara Allahu alayya la yu'azzibani azaban, ko ba haka ba, da zai same ni, da zai iko ya same ni, to zai halakar da ni, amma in na yi haka shine ba zan tsirata daga azaba.
ba zai iya samu eh. Eh.
Ibnu Taymiyyah ya ce kaga akwai kafircewa kuduran Allah, akwai kuma wato rashin yadda da tashin kiyama.
Da tashin kiyama, eh.
Amma saboda a jahilce sai ma Allah ta'ala ya fi masa, dan ya tambaye shi me yasa kai haka, sai ya ce
Jayyid, jayyid, jayyid.
khashiyatuka ya rabbi, sai ce na gafarta maka, ko ba haka ba?
Eh, an gafarta maka. Jayyid, eh.
Mu muna la'akari da wannan. To amma yanzu misali ni na sani kai ka sani, sai na ce to wannan mutumin tun da ya tsira, ni ma bari zan zauna ba zan yi aiki ba, in tashin yau ai ana wasiyan a kona ne zai yiwu?
Yawwa. Eh, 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 eh. A'a, ba zai yi ba.
Yawwa, abin da nake magana, dakata a karmaka.
To nan to bismillah.
Tun da waɗannan mutane abin da suke yi akwai abin da ke kafirci a ciki, yanzu ba su ba, tun da wa'azi bai kai musu ba, ba maganan su ba.
Eh, yawwa, yawwa,
Yaya batun tsarin? Tun da da ba a magana a kai, mu yi magana batun tsarin, kowa ya san matsayinsa a cikin wannan tsarin, ko ba haka ba?
yawwa, yawwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Da ni da kai dala nace ba, da ni da kai ba ma ja Muhammad Yusuf Tulsu.
Amma ba turawa za mu yi ba don saurara, a'a, abin da kai kake yi shine a tura mutanen kawai kowa ya je aiki saboda abin da kake tsammanin zai same mu.
Eh, eh,
To wannan, ka gane, wannan siyasa, yin siyasa, yin shiga cikin ƙungiyar siyasa da shiga gwamnati ba ɗaya ba ce, ko ba haka ba?
eh, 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 alhamdulillah nace ba ka da ka eh, na'am.
Yanzu misali akwai political party, dan kai ɗan siyasa ne ba a cewa kai ne gwamnati sai in ka zo ka yi zaɓe ka ci.
Eh,
Amma abin da ya shafi gwamnati ga abin da Ibn al-Qayyim yake cewa.
a kafin ka karanta dan saurara kaɗan.
Na'am.
Dama ni abin da nake ƙoƙarin mu je da ni da kai, mu yarda cewa tsari ɗin Ba daidai ba ne. Dama duk wani tsari Yawa, akwai abin da yake kafirci, akwai da ba kafirci.
Mu ce kafirci.
Wannan mun da ni da kai mun daidaita a baya. Amma nan ne
In dai doka ne wanda ya ci karo da dokan Allah.
To wannan mun daidaita da ni da kai, kar mu koma ba. Mun yadda akwai kafirci, akwai da ba kafirci ba.
A to ya zaka ce ba kyau ko kuskure?
A'a, to ka saurare ni mana. Abin da nake cewa, da ni da kai mun yadda akwai kafirci, akwai da ba kafirci, akwai kuskure, akwai da ba kuskure.